Kashi na biyu cikin abin da na faɗa a cikin tsuntuwa shine abin da mutum ya tsinta na dabba. Dabba ɗin nan kuma ta kasu kashi biyu. Akwai dabbar da take wato matsakaiciya, kamar tinkiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akan tinkiya sai ce khudha, in kaga tinkiya ko akuya ko makamanciyarta ka ɗauka mana, in kaga tana gudu a daji ta ɓata ba ƴan uwanta, ko kuma kaza ta shigo gidanka kuma kaga maƙocinka da wancan da wancan duk babu mai kaji, baka san ta ina ta shigo ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ɗauka, idan baka ɗauka ba fa inna ma hiya laka aw li akhika aw lidhi'ib. Idan ka ɗauka, ko dai kai ka ɗauka ko ka bari wani ya tsinta a madadinka, ko kuma ka bari kura ta je ta cinye. Don haka idan ka ga irin wannan ka ɗauka kawai. To idan ka ɗauka kana da zaɓi ɗayan uku: ko ka ajiye ka ci gaba da kiwo kana jiran mai shi, ko ka yanka sai ka cinye a gidanka, sai a yi lissafin kuɗin ran da mai shi ya zo sai a ce tinkiyarka ta ɓata kuma daidai lokacin tana ƙimar kamar jaka kaza ne, sai ka biya shi kuɗin shi, ko kuma ka je ka sayar da ita sai ka ajiye kuɗin zuwa shekara. Jama'a an fahimta? Idan tinkiya ce ko akuya. Abu na uku shine idan babbar dabba ce wadda take iya zaman kanta, kamar raƙumi ko saniya wadda kura ba za ta zo ta kama ta ba. Ita kuma wannan kar ka kama ta, idan ka ganta ka barta. Ko doki, nan ba a tsintuwar doki, ba a tsintuwar jaki, saboda waɗannan dukansu suna kamar kwatankwacin raƙumi ne. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan raƙumi sai ce malaka walaha, na ruwanka da raƙumi kuma? Ya ce ai ita tana ɗauke da duk abin da take buƙata na rayuwa. Taridul ma, za ta je ta sha ruwa, wa ta'kulu shajar, za ta ci itaciya. Ya ce har mai ita ya zo ya ganta. Don haka kai ba ruwanka da ita, kar ka kama. Don haka ba a tsuntuwar manya-manyan dabbobi. Haka malamai suka ce ba a tsuntuwar abubuwan da suke zama da kansu. Ba a tsuntuwar mota, kaga ta an yi parking sai ka ce ai baka san me shi ba, kawai tunda ka bari a nan ta bata ne, ta mota za ta bata? Ba a tsuntuwar babur, ba a tsuntuwar gida a cikin daji ka ce wani ne ya gina sai ya manta, kaga ai ba zai yiwu ba. Ba a tsuntuwar duk wani abu da zai iya zama da kansa. Amma abin da ake iya ɗaukawa a yawo da shi har ya ɓata ko a je a ajiye, a zo a manta ina aka ajiye, wannan shine wanda ake iya tsuntuwarsa. Jama'a an fahimta? Don haka wannan a taƙaice shine abin da aka tsinta a garin musulmi.